Jama'a Allah, jama'a ƙwarai, ina ce wani bayani kun gani ba. Kusa yanzu ban iya bi zazzaɓin yanan gizo ba, duk abin da zai ɗaga mini hankali ba na ma duba ba. Shi yasa kun ga abin da na faru a yanan gizo ban cika gani ba. Amma yau na buɗe dare na duka lulata bari shiga yanar gizo, sai na gani ɗaya a cikin gwamnonin da na buga mini zuciya, ina ji da su kan tsokan nama a miya. Duk da Najeriya ba wai tana da lafiya ne ba, kowa na zazzaɓi, amma wallahi tallahi dole mu fito mu faɗa. Mutumina na Zamfara ba, Dauda Lawal, na gani mutumin nan ya musu fitan bazata, ya ta asibiti da daddare fa. Mutumin na ya gani, ya ce halin da ya ga asibitoci a Zamfara bai ji daɗin shi ba. Saboda haka yanzu nan ya ce ya yi yanzu ya ha, turanci Hausa ma ya ƙare kusa, mu ba Hausawa ne ba. Ya ce ya declaring state of emergency akan kiwon lafiya. Ba mara lafiyan ne ba, su kansu ma wanda suna kula da mara lafiyan ma matsala ne. Gashi kuma gurin da ana ma kula da mara lafiyan ba shi da daɗi ba. Saboda haka ya tada wannan, ya yi hoɓɓasa. Sannan kuma wajen ganin an kawo ƙarshen ta'addanci, musamman a Zamfara da kewayen shi ba, a sha ko wasu ana ta koyar da su, ana ta musu training. Shi na gani kenan ranar Laraba ba an yi biki, ya shi ma ya sa kayan sojoji, an musu POP. Na gani matar shi ta zo sai ya karya mata su. Ban san mutane nawa ne ba, ban san mutane, amma na gansu suna da yawa. An ce wai sunan su Zamfara Community Protection Guard. Wato abin da wannan yana nufi ba, waɗanda za su taimaka su kare mutane da hakkinsu da iyalinsu da komai nasu a Zamfara. Kuma an ɗiba su daga Zamfara ne. Kai, Dauda Lawal, duk wanda ya ce bai baka yi ba, bai maka adalci kuma bai maka shi adalci ba. Ni ba na ce na zo yabo ne ba fa, amma maganan gaskiya mutum ya yi ka faɗa, kuma na faɗa. Kuma ba shi kenan ba, amma bari zan katse daga nan, zan dawo daga bayan ci gaba da gaya muku abin da mutumin nan na yi. Dauda Lawal, Allah maka mai nice. Na ce wani bayani ne ku da kun sani kuma na karya muka ɗan kwali. Yawwa, Hajiya Huriya, na manta, ya ƙuri abinci ɗaki na ayasa na karya muke ɗan kwali. Na ga ƙoƙarin da kina ta yi, zan zo musamman nan miki zama. Ihe, ku da kun sani kuma.